Hisba, kamar yadda kuka ji, ita ce mafi tsawon sunan da aka sani a tarihi na masu yi wa addinin Musulunci hidima. Hisba a cikin Alƙur'ani akwai ayoyi 23 da suka tabbatar da wannan aiki na Hisba. Sannan kuma daga ciki akwai manyan a wasu ayoyi guda shida da su muka fi saurin kafa hujja da su akan aikin Hisba. Na ɗaya, ayar da ke cikin Suratul Nahl, inda Allah ta'ala ya ce: "Inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani wa ita'i zul qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun." A cikin wannan aya Allah ya umarni a yi abu uku, kun ga umarni da kyakkyawa kenan. Ya yi hani da abu uku, kun ga hani da mummuna kenan. Ya amuru bil adali, Allah ya ce a yi adalci, wal ihsan, a kyautata, wa ita'i zul qurba, duk makusanci a bashi haƙƙinsa.